Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Hannunka Mai Sanda. Shirin Hannunka Mai Sanda shiri ne da ke tattaunawa kan matsaloli da ƙalubalen da ƙasa ke ciki. A ƙarshe kuma mukan kira baƙi na musamman domin mu tattauna da su domin sanin hanyar da za a bi a shawo kan wannan matsalolin. Sunana Salisu Ibrahim Gadas. A yau dai a cikin shirin mun karɓi baƙuncin wani babban baƙo, bi ma'ana a Bello Maina, wanda shi ne sarki na North East da ke Kabusa Ward, bi ma'ana shugaba na North East da ke nan Kabusa Ward. Malam Bello, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da ya gida, ya aiki, ya haƙuri da jama'a kuma.
Alhamdulillah. Mun gode Allah.
Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. To masu kallon mu, maudu'in da za mu duba a nan da na yau shine za mu duba akan 'yan gudun hijira. 'Yan gudun hijira, kamar yadda muka sani, mutane ne wanda wani dalili ke sa su baro matsuguninsu su yi hijira zuwa wani wurin da ba sani ba su dan samun mafaka. To a wannan karo kuma su wa'annan 'yan gudun hijira, mun samu hasashen yanayi ya nuna cewa za a samu ambaliya na ruwa kamar a jihohi irin su North East da North West, kamar arewa maso gabas da arewa maso yamma. To kuma mafi yawanci mun san cewa su wa'annan 'yan gudun hijiran mutane ne wanda mafakar da mafi yawanci suke samu, idan mun duba za mu ga mafi yawancin rumfuna ne, ba wai wuri ba ne wanda ake musu na zaman dindindin, wuri ne ake musu na zaman wucin gadi. To sannan kuma gashi hasashe ya nuna cewa za a samu yawan ruwa da kuma mafi yawancin wurin ambaliya a wasu jihohin da ke cikin arewa maso gabas da arewa maso yamma a cikin faɗin Najeriya nan. So shin su wa'annan 'yan gudun hijira, menene gwamnati ko kuma wasu hukumomi suka shirya domin ganin cewa wannan ambaliyan ko kuma wannan matsalar ta ruwa da za a samu bai shafi wa'annan bayin Allah ba? To shi dai ne maudu'in namu, kuma tare da shi Bello Maina, wanda shi ne shugaba na 'yan North East da ke mazauna Kabusa. Malam, kaji maudu'in namu. 'Yan gudun hijira dai, kamar yadda muka sani, kamar yadda na ambata da farko, mutane ne wanda suke baro matsugunninsu su koma ba tare da shiri ba, su koma wani wuri domin samun mafaka.
tare da shiri
Kuma kamar yadda ka ji na ambata, ga irin hasashen yanayi da ya zo cewa za a samu ambaliyar ruwa da kuma ruwa haka masu ƙarfi a jihohi kamar yadda na lissafa. Me kake tunanin ya kamata a ce su wa'annan 'yan gudun hijiran ma tun a farko an yi ƙoƙarin samo musu don ganin cewa wannan abun bai shafe su ba?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A gaskiya duk wani abun da dai zai iya samun magidanci ba tare da shirin shi ba, ba da sanin shi ba, to kasan zai iya shiga yanayin da ma shi karan kanshi da iyalinsa ba zai ji daɗin shi ba, da yake bai tsammani ba.
Na'am.
Amma abun da kake tsammani za ka shirya a yi kan abun nan. To wannan abun, ko da dai gwamnati ta yi hasashe, ta duba cewa za a samu yawan ruwan saman da zai sa har a yi ambaliya. To ba za mu yi mu ce lalle ba ne gwamnati ta yi shiri kamin wannan ruwan ba. Don me? Abu ne ta same ta ma ita ma a gaggauce, ba a cikin shiri ba.
Ba cikin shiri ba.
So a kashin gaskiya, waɗanda suke gudun hijira don ambaliyar ruwa gaskiya suna cikin wani matsalan da su karan kansu ba son ra'ayinsu ba, amma suna cikin wani matsayin da baya da daɗi.
Misali ai su 'yan gudun hijiran ba wai sun yi gudun hijiran ba ne saboda ambaliyar ruwa. Mu ɗauka cewa su wa'anda aka riga mu ɗauka irin misali North East. Kaga ai akwai 'yan gudun hijira wanda an riga an yi musu mafaka wajen shekaru da dama. Kuma idan mun duba wannan mafakan, za ga wurare ne mafi yawanci rumfuna ne aka yi musu, ba ginin bulo ba, ba kwano ba wanda zai iya hana iska ko ruwa ya kawo barazana ga mutanen da suke ciki. To idan aka sami irin wannan abin da ake hasashe, wani irin yanayi kake ganin su za su iya shiga ciki?
Za su iya su faɗa cikin wani yanayin da ba Baya da kyau. Ba rashin kyausa shine na daidai inda aka ajiye su ba wuri ne wanda zai tare iska ko kuma wajen kwanciya na kirki wanda zai hana sanyi.
Na'am.
Kasan shi sanyi na kasa ɗin nan shine illa.
Na'am.
To su kuma da inda aka ajiye su ɗin ba wuri ne wanda takamaimai inda suka saba ba. Duk inda za ka je inda baka saba ba, dole ne za ka fuskanci wayansu kalubalen da ba wanda ba daidai ba.
Wasu ƙalubalen da baka yi tunani ba.
Baka yi tsammanin sa ba. To na ɗaya gaskiya wa'anda aka riga aka ajiye su dindindin yan gudun hijira, ko a yanzu in ka duba, in ka zagaya wuraren da aka ajiye su, wa'yansu wuraren kawai suna zama ne haka kawai.
Na'am.
Na ɗaya akwai wa'anda suka yi gudun hijira irin matsalan tsaro. Kaga su ka gaya musu ma yanzu su sake koma wajen su is a problem. Don me za su wayansu za su ji tsoron koma wajen. Sannan kuma matsalan da za ka ce musu su koma ɗin, akwai barazanan yiwuwa wayannan wayanda suka sa su suka bar wajen su za su hana su zuwa noma. Ka gane ai? So ɗaya daga cikin abubuwan da ma yanzu ma kenan muna fuskanta both North East da North West ɗin.
Na'am.
Don me ko ina yanzu masu irin yan bindiga ɗin nan suna hana su zuwa gona ma, ba ma wai su hana su zama a garin su ba. So kaga irin wannan gaskiya akwai matakan da gwamnati ya kamata su ɗauka. Ko kamar inda suka ajiye su ɗin yanzu, in sun san cewa da za su ajiye su a wurin permanently, sai a allocate musu, a gina musu gidaje. Kamar mu ɗauka for example irin gine-ginen da mu koma wajen yadda abin nan ɓangare na Borno State Governor ya inda bara abin nan wayanda suka tada su, gaskiya ya gina musu gidaje ma, har wayansu ma sun koma wurin suna, wayansu ma sun samu ginin da ma ba su tsammani za su gina da kuɗin su ba.
Ɓangaren ka. Na'am. Na'am.
So amma har yanzu akwai barazanan tsaro har yanzu. Amma kaga irin wayannan da aka ajiye a nan, they are in problem that su kawai dai in an gaya maka suna jin daɗin zama a wurin, kai ma ka san ba wani jin daɗi ba. Tunda na ɗaya inda suke ɗin ba inda suka saba ba. Na biyu kuma har yanzu ga irin iska, environment da suke wurin, kaga ba su saba ba. Duk inda zaka je environment da baka saba ba, wallahi zaka same shi akwai matsala. Kaga ko irin kankananan cututtuka ɗin nan zai iya shigo, wanda kuma you know the type, ka san irin gwamnatin da muke da shi.
Na'am.
Ko da suna ɗaukan matakin, amma ba wai za a iya ɗauki mataki a take yadda mu, yadda kai magidanci in mutum ya maka ya rashin lafiya a gidanka kana ya ɗauke shi ka kai shi asibiti direct ba.
Asibiti lokaci guda.
So kaga irin wayannan ire-ire wayannan barazanan, kaga suna facing wayannan challenges Ka gane ba?
Da yawa.
Lalle akwai aiki akan gwamnati. Don shi aikin da ke kan gwamnati, it is gwamnati ba wani abu ba ne wanda kaman ka ajiye shi ka zo ɗauka sai ka ɗauke shi ba shi ba a time da ka so. To shi gwamnati tana da matsalan ire-ire, ba wai ya zauna saboda mutum ɗaya ba kawai. So tana da ire-ire wayannan problems ma wanda Da dama.
Da dama.
So gaskiya akwai matsala a wajen 'yan gudun hijirar nan, inda aka ajiye su ba sa jin daɗi da yaransu da 'ya'yansu. Za ga irin kankananan cututtukan nan suka shigo, sai ka gani still another matsala ne kuma har yanzu. Don kamin gwamnati ta ɗauki mataki a kai, already abu ya riga ya ci jikinsu. That is what abin da muke facing kenan.
Kuma kamar idan mun duba kwanakin baya, an samu wani irin badakala a nan irin cikin wuraren su 'yan gudun hijiran, kamar ɓangaren abinci ma da ake tura musu ko kuma ake kai musu. Wasu daga cikin jami'a ko kuma hukumomin da suke wannan aikin, an samu wasu da karkatar da wannan akalan. Abin da ya kamata a ce an kai ma 'yan gudun hijiran domin su amfana su ci, sai kaga an karkatar da shi an je an saida. Wannan abubuwa da dama shi karan kansa yana ɗaya daga cikin abubuwan da su 'yan gudun hijiran ma suke fuskanta ƙalubale a kansa.
Suke facing.
Me kake ganin ya kamata a yi domin shi ma wannan ɓangaren?
To ni
Saboda idan mun duba matsalolin nasu suna da yawa, sai dai kawai iya wanda muka iya sani ko kuma wanda muka iya faɗi. Me kake ganin ya kamata a yi domin hana faruwar irin wannan abubuwan?
kaga mun zo ta ɓangaren taimakon da gwamnati ta shirya za ta baiwa masu gudun hijira.
Na'am.
Sannan a zaman mutum ma'aikaci an sa ka, ka je ka kai wa wayannan 'yan gudun hijiran abincin da fa za su ci a bakinsu. Kaga ka yi diverting nashi. Kaga a nan akwai rashin tsoron Allah.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Don duk wanda yake jin tsoron Allah ya ga irin halin da wayannan bayan Allah na suke ciki. In yana da ƙarfi ma shi wallahi kaɗan da kai donating musu, Allah sakayan Allah ya fi haka.
Na'am.
Balle ma gwamnati ta shirya. To gwamnati fa ba za ta, yanzu shugaban kasa in ya ba da abu kaza zai iya sauko ne ya je ya ce sai na je ni zan je raba da kaina? Kaga Sai dai wakilai.
Sai dai wakilai.
So in kai wakili aka saka ka je kai wannan ne abu kai diverting nashi, it means ba ka kishin kasanka. Don da kana duk wanda ke kishin kasa, wallahi duk halin da ai kafi wayancan din.
Sosai.
In baka fi su ba, kafi su kana karɓan albashi. Akwai wasu abubuwan da suke zuwa, taimakon da suke zuwa wajen gwamnati.
Kuma kana fita kana yawo, wasu su kuma suna
Kana fita kana su suna waje ɗaya ba, environment da suke ciki ma tukuna ba son ra'ayinsu ba, kawai a dole na ka aje su aka ce to gashi wannan ka kai musu, ka zo kai da ta. Gaskiya ne ina tausayawa wa masu yin wayannan abubuwa. Sannan kuma ni a nawa ra'ayi ko shawara, ire-iren wayannan mutanen da gwamnati tana aikansu wakilai ne na gwamnati. In an ce wakili, ka yarda da mutum wanda zai wakilce ka, ka gama yadda da shi, sannan ya zo irin wayannan badakalan. So ka gani ita hukumar da kanta gwamnatin ya kamata a san yadda za a hukunta wayannan mutane. Akwai hukuncin Allah daban, wancan tsakanin su ne da Allah, ba za mu ce komai ba kan ba mu isa mu yi magana hukuncin Allah ba, hurumin mu ba ne. Amma kai da ka san cewa ga hukuncin da ya dace da wani, ya kamata a yi ɗaya, biyu, uku. So duk wanda ke da hali wannan zai ji tsoron yin abun da wancan ɗin ya yi aka hukunta shi.
To kana ganin wace hanya ya kamata a bi domin a ga cewa irin wannan abun bai faruwa a duk mafi yawanci abubuwan da ake so a yi musu na more rayuwa, na jin daɗi, ya zamanto yana isa wurin su kai tsaye?
Eh, to. Ito a su ɗin ya kamata a samu wakilai daga cikinsu. Kamar mu ɗauka yanzu, mu yanzu muna tare a nan, mu 'yan gudun hijira ne, ko ba ka ba, ga gida aka yi mana tent dai muna zaune. In hakan ya faru, gwamnati cewa ta yi niyya za ta taimaka mana, sai ta zo mu zaɓi waɗanda za su wakilce mu. Waɗanda za su wakilce mu din ba wayansu daga wani wuri ba, ai muna a cikin mu ne, sai a ba su wannan kayan su kawo mana. Kaga na gani hakan zai fi dacewa.
Ba ka ganin kuma cewa idan an yi haka ana iya haɗa baki da wa'anda suke cikin naku su ma domin su ma su samu wani kaso mai
Haɗa ba, duba, akwai wani abun da mutum nake so ya sani. Duk wani wanda aka ce masa wannan mai tsoron Allah ne, wallahi sai dai ka yanka shi akan cewa shi ga abun da aka sa shi wa jama'a, ga irin halin da jama'a sai ke ciki, ya samu wani kuma ya gaya masa a'a kar mu haka mu haka. To wannan ban a nawa sani da yarda ban ina gani ba haka din ba zai
Ba su da yawa dai yanzu.
Eh to akwai su dai, amma da ka san mu din mu yan Najeriya sai dai mu roki Allah, Allah ya shirye mu. Don a 100% gaskiya mostly 75% su suke bata mana
Kaso 70 cikin
75 yawa. So amma ina gani in an bi ta shawarar da zan bayar, a samu abin nan Ɗaya daga cikin wayannan da aka danƙe su cewa su masu gudun hijira, sai su zaɓa, ba su a ba su wannan ikon cewa su zaɓi mutane daga cikinsu biyar ko zuwa 10 ma, wakilai Wanda za su wakilce su, wanda direct shi wanda zai bada wannan abun, in ya so wanda aka bashi ya zo ya basu din, in ya so from kamin ya basu ya yi diverting wancan tsakanin shi da Allah ne.
Ɗaya daga cikin. Wakilai wanda za su wakilce su.
Amma ni ina gani Haka din ya kamata a yi.
Hakan ya kamata. Yanzu Malam Maina, mu dawo ɓangaren shi wannan ruwa da muke tunanin zai fuskanci mutanen nan, duk da dai a lokaci yana ta hararen mu. Me kake ganin gwamnati ya kamata ta yi ma mutanen nan domin ganin cewa ruwan nan da ake zaton cewa zai iya zuwa bai shafi wa'annan mutanen ba?
To, ni dai a nawa shawara gwamnati ta yi shirin da at least inda ruwan yake bi akwai ma'aikatan abin nan ai wanda ya kamata su dan tona ko box culvert da ruwan ko da ƙarfin sai ya zo sai ya wuce. Sannan kuma a gargaɗi masu zama kusa da abin nan inda ruwa yake tafiya.
Magudanar ruwa.
Yawwa, gaskiya shi ruwa fa in ya tashi bullowa ko tudu ka masa sai ya samu hanyar da zai fita, dole ne. To ana riƙa shawarci mutane duk ko da wani irin hali ka je ka samu dandali inda ruwa in ya zo zai wuce kana kallon shi, ya fi kai ginin ka a wurin fiye da A'a, ko rashin guri ne ko meye ne. To akwai kamar a cikin Abuja na yanzu, akwai wayanda ake sayar musu da wuri, kamar suna kwaɗayin zama a Abuja, sai su je a sayar musu da wuri, kuma wurin a kan hanyar ruwa ne.
Kan hanya,
To look, for example, abin da ya faru a wannan estate ɗin, Trademore Estate, ko ba haka ba? Ai ya sha ambaliyan wurin ana ai. Me yasa wayannan Eh, always, kowane shekara.
Duk kusan shekara.
To me yasa su din sun sani, an gaya mu, ya kamata akwai wani engineer da ya gaya musu.
To yanzu
These are the type of things ya kamata mutane su dinga gujen gina gida kusa da hanyar ruwa.
To su dai ma 'yan gudun hijira mafi yawanci mun san cewa ba su ke wannan ba, sai inda aka ajiye su.
Eh, su ai matsalan su inda aka ajiye su, sai su yi haƙuri da inda aka ajiye su. Kuma muna bukatan gwamnati da Allah a yi a gaggauta duk ire-iren wayannan. Akwai ma'aikatan emergency, NEMA ake ce ko? To Su mai da hankali akan ire-ire wayannan mutane masu gudun hijiran, su tausaya, more especially kamar yara kankana da mata.
su mai da hankali.
Kaga mutum da in magidanci ne zai iya, in shi kaɗai ne zai iya fita ya amma kankana na yara fa da mata, duk wayansu bala'in ya fito haka zaga mata ne yawanci su suke da wahala. To da Allah a dinga kokata a taimakawa yara kankana da mata. Kaga yanzu ko yanzu haka ɗin ma ko wayanda suke suffering da irin cututtuka, kaga dumuwa ruwa din ya abin nan, cututtuka za su tashi abin nan, sai a dinga taimaka musu da magani.
To masha Allah. To muna godiya, Jumaina.
Alhamdulillah.
To masu kallon mu, duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin Hannunka Mai Sanda na wannan mako. A madadin shi bakon namu Malam Bello Maina, wanda shine sarkin North East na Kabusa Ward, da kuma abokanan aiki da suka taimaka wannan shiri ya iso gare ku. Ni Salisu Ibrahim Gadas nake ce muku mu haɗa shiri na gaba.